Gidana, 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 gidana. Gidana ba gidan kowa ba. Gidana ba gidan kowa ba. Ita dai duniya makaranta, abin da ke cikinta nake fahimta, kuma da buri ake tabarinta, wayo ni duniya budurwar wawa. Ita dai duniya makaranta, abin da ke cikinta nake fahimta, kuma da buri ake tabarinta, wayo ni duniya budurwar wawa. Budurwar wawa, wayo ni duniya budurwar wawa. Budurwar wawa, wayo ni duniya ku kyakkyale ta. Ni da gidana yana zama kamar ba nau ba. An canza mishi tsari da malamai da bokaye 'yan shirka. Bacci ban iyawa dan komai yayi canzawa. Ana kiran sunana sai in ji kamar ana jana. Gidana yayi kamar ba nau ba. Gidana ni har ma ya fita kaina.
Kawo ta.
A'a mama, kada ki damu, ki barta a nan. Kin san ƙafafuwanki ba wani lafiya ne da su ba.
Ba komai.
Ikon Allah. Ciwon nan sai yake kamar ceceniya da kamar da ciwon aljanu.
Gaskiya kada ki sake danganta ‘yata da ciwon jinnu.
Ki yi haƙuri Fauziya, na san ba daɗi, amma ciwon ba shi da maraba da irin ciwon da masu aljanu suke yi. Abin da ya sa na ce miki haka, na taɓa ganin irin wannan ciwon a ƙauyenmu. Yaron yana yi kuma aljanu ne.
Dan Allah Salima, ki rufe min baki. Ban ji daɗin wannan kalmomin da suke fitowa daga bakin ki ba. Dan Allah kada ki sake danganta ‘yata da wannan ciwon da kike faɗa. Ba ma shi ba ne.
Don Allah ku daina yi mana wannan magana. Ana ƙoƙarin yadda za a samo wa yarinya lafiya, kuna ta irin waɗannan maganganu.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
My Joy. Wai me yake faruwa ne tun fitowar mu daga wurin shopping ɗin nan? Gaba ɗaya na ga yanayinka ba a daidai ba, hankalinka da ya biya tashi. Gashi kuma ana ta kiranka a waya ka ƙi kai fikin.
Ai na faɗa miki wanda magani a wurin shopping. Kuma wannan wanda kiga ana ta kira, na tabbata saƙon ya isa inda ake so ya je.
To in ban da abunka. Menene kuma don wani ya ganka tare da ni? Ai ba abun kunya ba ne don wani ya ganka tare da ni ko? Kuma ni ban ji kunya ba ma? An ganni tare da kai sai kai ne zaka ji kunya? Ni ban ga wani abin jin kunya ba.
Ai ba za ki gane ba ne. Wato akwai wasu abubuwa ne da suke faruwa waɗanda
Su ɗin ne dai.
Eh, mai gayya mai aiki ne, kin ga abin da za mu shi ne tashi in kai ki gida, saboda dole sai na leƙa ofis a cikin daren nan.
Umma, kin ga har yanzu wallahi bai daga waya ba.
To ko sallah suke yi?
Haba Umma, tun ɗazu fa aka idar da sallah fa.
Kin ga Zinatu, in dai bai kira ki ba ki tashi kawai ki tafi gida. Tunda kin ga kina da yara duk da mutane a gida, amma kin ga ba su ji daɗi ba in ba ki.
Gaskiya Umma, na gaji da halin mai nasara. Na gaji, na gaji. Haba Umma, haba. Kwanaki ma fa irin abin da ya rinka min kenan fa.
A'a Zinatu, mai haƙuri fa baya gajiyawa. Baki san uzurinsa ba. Dan Allah ki yi haƙuri ki masa uzuri.
Wallahi Umma, idan na ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan, wata rana zuciya ta bugawa za ta yi a ce miki na mutu wallahi.
Saboda irin abubuwan da ake min na gaji.
Kar na kuma jin wannan magana a bakinki. Yaushe daren yayi har gari zai waye? Zaman gidan mijin yaushe kika yi shi? Me kika yi a gidan mijin? Ke da ya kamata ki zauna da tsakaninki da shi sai addu'a? Ai da ma zaman gidan miji haƙuri ake, duk abin da ke gani haƙuri ya kamata ki yi, Zinatu. Da iliminki da komai da addininki, ai bai kamata a ji wannan kalma a bakinki ba.
To Umma, ya zan yi? Abin ya ishe ni. Addu'an nake, addu'an nake, amma sai an ga Umma kaman ba a san addu'an nan, abin ya yi yawa, abin ya ishe ni wallahi.
Kin ga baba, tun ɗazu nake kiran shi amma ya ƙi ya ɗaga waya.
To in ban da abinki kuma kya ji haushi. Wataƙila ma ya taho ya tsaya wajen wazifarsu da yake tsayawa.
Baba, malaminmu ya ce in mutum bai da lafiya addu'a ake mai a ruwa ba shi ya sha.
Ma da bani da lafiya addu'a aka mun aka bani na sha.
Kuma ba a ce a yi wa mutum hayaƙi ba, babu kyau.
Ba shakka. Allah, malaman zamani. To tun kafin a haifi uwarka da ubanka mu muka san wannan magana.
Nawaz! Nawaz! Nawaz!
Bacci yake.
Yaron nan fa kai ya raina mana wayo fa.
To kai ma in ban da san banzan mu yayi yawa, ya za a yi da ka gaya mana abu mu taho?
Yaro ne amma yana da ƙwaƙwalwar manya. Kai baka ga yacce yaron nan yake sata ba kamar burgu.
Dama sabga da yaran nan tana yi. Su ta kama harka kana yi ba wanda zai gane.
Yauwa ɗan albarka. Ina fatan dai ba wanda ya ganka ko?
Eh, ba wanda ya gani.
Ka tabbata?
Eh.
To me ka samo mana ne? Kai Nawas, ka tabbata sarƙar nan mai kyau ce?
Eh, mai kyau ce. Na ji mamma tana magana da ƙawarta tana cewa adana mata ita nan mai kyau ce.
Gaskiya za a je da kai.
Amma kar ka sake fa a kama ka ka ce za ka nuna inda muke ba ka tona mana asiri.
Maude, wayan tambaye ka. Wai ka ga dawowar Hajiya Zinatu ko gidan nan?
Ka ji ka kuma da wani tambaya. Tun safe muna tare da kai ba.
To na sani ko da na ɗan kewaya ka samu damar ganin ta, ni ba ka san tun jiya ciki na ya ɓaci ba.
Wai bari in tambaye ka. Wai ya kana mazaunin ka na mai gadi kuma kana tambayar matan gida?
Ina ruwanka? Ka san tatsuniyar gizo ne, tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Ai tun da ka ji ina neman ta shegiyar ce.
Me?
Yunwa mana.
Wallahi ma baka da taido. Mutane suna cikin wannan jimamin kana maganan yunwa. Kai ta cikin ka ma kake.
Ka ga laifina? Ye? To aiki na kenan. A bani ci a ga aiki, a hana na a ga lalaci.
Ba wani kai dama tuntuni ka fiye ci.
Kama ana buga gida. Eh? Ko baka ji ba?
Haka nake son ji yaro na. Kakka damu, babu abin da zai same ka. Matuƙar za ka dinga ba mu haɗin kai, kai ma za ka ji daɗi. Babu abin da zai same ka.
Amma dai ba ku ringa faɗa abba na ba bana zuwa makaranta ba dai ko?
Haba Nawasi, kai ma ka zama namu. Ko dai ranar da muka kama ka, rashin sani ne ya sa shi ya sa muka ɗan more ka.
Kai shegen kaya, kai kuma daga ina?
Kai dai gashi ba kai kalar almajiri ba, balantana a ce dawa ce ta yi kyau ka zo nan kake morewa rayuwarka. Kayan makaranta ne fa a jikinsa. Kai yaron nan akwai alamun tambaya a gare shi, me ya kaka nan wajen?
Don abba na ne fa na ɗauko.
Yaro kadda a ce kai ma ɗan hannu ne.
Sato kuɗi kenan kai ka ƙi zuwa makaranta ka zo ka laɓe a nan ko? Mutumina, da alamu fa fatsar mu ta yo kamu.
Allah oga, to kawai mu sa kai mana.
Yaro, mu je daga ciki, daga yau zan sa maka aiki mai sabon lissafi. Yanzu ka tafi, bayan kwana 2 idan za ka Islamiyya sai ka dawo.
Idan yana cikin gidan, kaga an samu harka sai ka ajiye ka fito mana da ita.
To.
Ba wannan. Wannan naka ne, sauran kuma za a dinga ma taru a cika ma shi da asusu. Za ka yi albarka.
Oga, ka samu jaririn zaki ba.
Kakka damu, zai raine shi kuma ya ci gaba da girma yacce ba zai ha'inci mai gidansa ba. Ka gane ai ko?
Ƙwarai kuwa.
Lafiya ne na ji ana wasu ƙofa. Wallahi Hajiya Zinatu ce ta dawo a cikin wannan daren.
Baba.
Na'am.
Ni dai ina ganin abubuwan nan da ake wa Nadiya kaman ba shi ya kamata a mata ba, karatu take buƙata.
To madalla, sarkin 'yan tsari. Kina can kin share guri kina zamanki. Duk ba a sa baki sa baki ba sai yanzu.
Kamata ya a mata abin da ya danganci Islamic chemist.
Kin ga, fito fili ki gaya mu. Ki ce magana 'yan tsubu ko? To wai waye kawo ma bakinki a cikin maganan mu? Waye ya sa ki a ciki?
To, ki haƙuri. Allah ya baki haƙuri, Allah ya wuci zuciyarki. Ba na faɗa da wata manufa ba ne.
Ba za a anshi shawarar taki ba. Idan kuma ke kike ba da lafiya, to kar ki bata. Mai nasara. Ah, lafiya na ga ka shigo ranka a bace?
Sannu da zuwa.
Yawa sande.
Umma shine ka tafi unguwa baki tafi da mu ba.
Ku yi haƙuri. Insha Allah idan zan ƙara tafiya, in babu makaranta zan tafi da ku.
Kuma dama na wasu kullum in za mu tafi makaranta a baya muke barinsa baya sauri.
Anya ba wasa kuke tsayawa ba kuwa shine yake riga ku zuwa gida?
Umma, kuma Nawas in aka tashe mu ba ma ganin shi a hanyar gida.
A'a Fadila, ba na son gulma. Me yasa malamin shi bai kawo ƙara ba sai ku za ku gaya mini?
Idan muka tashi sai an yi addu'ar tashi kuma ba ma ganin sa a gurin.
To na ji, babu ruwanku. Duk wanda ya ja aka daki wani kun san alhaki akan ku yake? Ba na son wannan jin magana, kan ƙara jin wannan magana a bakin ku. Kuna ji na?
Umma, ɗazu ma na ga kina gyaran nama kuma ba a sa mana a abinci ba.
Kina nufin babu nama ko ɗaya a cikin abincin da aka sa muku?
Mm.
Umma ko ƙoshi ba mai ba, kuma miyar da wani ɗaci take yi.
Ɗaci kuma. Amma dai ba ku ci ba ko?
Mun ci ɗazu, ɗaci ma muka ji.
Amma tsaya, kun yi addu'a da za ku ci ko?
Mm.
To alhamdulillah.
Wai kai, ina ka je? Ana ta kiran wayarka, ba ka ɗagawa.
Wallahi wayar tana cikin mota na bata, to kuma ban san ma ana kira na ba. Muna mitin ne da Shatima.
Ya kamata ka rinka aje wayar nan a kusa da kai. Tana aljihunka. Yanzu da muka yi ta neman ka a waya, Idan wani abu ne ya faru fa, watan sai mu neme ka mu rasa.
A yi haƙuri, insha Allah ba za a sake ba. Yanzu ma Zinatu ce nema laifi. Saboda na mata alƙawarin zan je in ɗauko ta kuma ban je na ɗauko ta ba.
To in ban da abinka, ai ba dole sai ka je ka ɗauko ta ba. Lokacin da za ta tafi ba na ga ka da kuɗi ka ba ta ba?
Eh, na bata, amma dama na gaya mata cewa zan biya in ɗauko ta daga nan kuma sai in duba jikin umman nata.
To ai gashi ta dawo. Kuma tunda ka ji shiru, ai wala Allah jikinta ne yayi sauƙi.
Wa alaikum salam.
Alaikum salamu.
Kai. Daga ina kake?
Ka masallaci nake.
Wannan kuɗin na ninka ina ka same su?
Dan albarka. Ai ni na san ba zai baro masallaci ba sai ya gama jin karatu ko? Dan kirki, dan albarka. Me ka kawo mun? Ko alhajin nan ya zo ne mai rabon kuɗi?
Yau alhajin nan ya zo ya mana rabon kuɗi.
Wannan Alhaji, wannan Alhaji, Ubangiji Allah ya biya mai bukatunsa da yake nema. Allah ya mishi albarka.
Kai. Daga yau kada wani ya sake baka kuɗi ka je kashi. Ka ji na gaya maku?
To ina ruwanka? Kai, mu je ciki mu ci abinci.
Gidana, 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 gidana.
Kin san ko yarinyar kishi mai nasara? Ko shi ma bai bani na ce masa ne kawai bai zo sauke na a gidanku.
Ni wallahi hakkin bani dariya. To wai meye ya haɗa ma zaman bariki da zamantakewan aure?
Ke ma dai kin fi kowa sanin cewa ba bariki nake da shi ba.
To meye maraban damba da faɗa? Ai idan har da gaske ne soyayya da kuke, to ku yi aure mana.
Kin san Allah ƙawata, ko me zai faru sai na shiga cikin gidan mai nasara.
Ke yanzu mai mata biyun zaki faɗa mawa?
To akwai matsala da yin hakan ne?
To ai ni wallahi tsakanina da mutum kamar mai nasara sai dai rayuwar waje.
Kamar ya? Ban gane me ke nufi ba.
Ai ni wallahi ƙawata, idan ba shahararren mai kuɗi ba, wallahi ba zan iya shiga ta uku ba. Domin shi ne kaɗai zai baka abin da kake buƙata.
Ke ai ba a saka ki a cikin mutane. Idan da a ce za ki gwada yin soyayya da mai nasara. Ke bari ma in miki a takaitaccen lokaci na awa ɗaya. Da a nan ne za ki fahimci abin da nake ji. Ba za ki sake kallon laifina ba akan dukkanin wani abu da zan gaya miki. Amma kuma hakan ba mai yiwuwa ba ne.
Ba fa zan taɓa yarda da ke ƙawata. Kawai dai ki je ki ci gaba da hidimarki.
Ni kuma wallahi sai na ƙaryata ki. Sai na shiga jikinsa kuma na samu damar mallakar zuciyar shi. Kuma ki jira ki gani.
Kya ji da shi. Kin ga yanzu dai ki zo mu je mu samu a daidaita taho don dare yana yi.
Gidana, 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 gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya. Kuma wallahi na san tsakanin zuwan mu da asibiti ne da kuma dawowar mu aka sace kayan nan a cikin gidan nan.
Wai me yake faruwa ne na ga duk kin tashi hankalinki?
Sarƙa aka sace. Kuma ƙawata ce ta kawo min ajiya, sannan kuma sarƙa fa ba normal sarƙa ba ce da ka sani. Sarƙar zinari ce, gwal fa ake magana. Kuma na tabbatar tafiyan mu asibiti ne aka sake sarƙar nan, aka sace sarƙar nan a cikin gidan nan. Kuma wallahi sai an biya ni. Ai wallahi tallahi ko kukan jini zaki a cikin gidan nan sai kin fito wa mutane da sarƙar su.
Haba Fauziya, wannan wani irin abu ne haka? Ki bari mana a ba abubuwan nan a hankali har a gano inda sarƙar nan ta shiga.
Mai nasara, Ka batta ta tuhumi abinta. Ai na dai ta yi min saukin kai ma tunda bata kira hukuma ba.
Duk da haka baba, ai zargi Fauziya kawai take yi. Ba ta da tabbacin abin da ta faɗa.
Me kake da tabbacin cewa ba ita bace? Ka san ranar da Nadiya ta faɗi tana kururuwa, ta shiga ɗakin. Kuma yanzu sai ka kare ta.
Kuma fa baba, haka kawai ana zaune a cikin gidan nan ta tsiri tafiya gida. Ina ganin ma wallahi lokacin da kika je gidan ne kika je kika sai da sarƙar.
Haba, biri ya yi kama da mutum. Ranar da ta dawo fa, da 'yan leda ta a hannu ta shigo, kuma jakarta da take hannu ba ta yadda kowa ya gani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi Baba Mero, ban taɓa sanin inna sarƙa take a cikin gidan nan ba, wallahi ban ɗauka ba.
To dama, ya za a yi dama ki sani? Tunda akwai abin da kika kulle a zuciyarki. Kin ga, Zinatu, kuɗin da kika sai da sarƙan nan, ki je ki fito da su ba tare da kowa ya san abin da ake ciki ba ma, tunda makwabta ba su ji ba tukuna.
Zinatu, ki gaya min gaskiya, kin ɗaukan mata sarƙa ko baki ɗauka ba?
Wallahi ban ɗauka ba. Wallahi ban ɗauka ba.
Bani da kowa, bani da komai, sai ikonka da yake kare ni cikin gidana. Na rasa komai, duk wani gata ba na samu. Ba dan kai ba, ba dan kai ba, da ban zo ba. Ba dan kai ba Allah, da ban zo ba. Ya sarki na, majibancin lamarina, mai gyara komai Allah ya gata na. Bani da kowa, bani da komai, sai ikonka da yake kare ni cikin gidana. Na rasa komai, duk wani gata ba na samu. Amma bani da damuwa, na san kana tare da ni. Wallahi bani damuwa, na san kana tare da ni. Gidana, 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 gidana,